Su waɗanda aka mai da su abun bautan sai su zamanto abokan gaban waɗanda suka bauta musu. Wa kanu bi ibadatim kafirin, sai su zamanto sun kafirce wa bautan da aka yi musu. Ba mu sa su ba, ba mu sani ba. Kamar za ka zo ka zauna ne ka ce Shehu wai ne, ko ka yi tuntube ka ce sidi wai ne, ko waliyi wai ne, ka ambaci wani, kaga ka bauta masa ne. Bai ma san da bautar ba shi, don ya riga ya koma ga Allah. Ko baka san halin da ya koma ga Allah ba, Allah ya riga ya yarda da shi, ya yafe masa, ko aka sai haka baka sani ba. Madadin kai ta addu'a ma Allah ya ji kansa ya gafarta masa, shi ya fi ma alheri. To yanzu kana ambatonsa. Allah ko ya ce idan kai tuntube duk wani abu na bakin ciki ka ce mai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda zaka ce kenan, ka ambaci Allah, ka nemi taimakon Allah. To yanzu ka je kana neman taimakon wani matacce. Shine mala ya ce nafa subhanahu, Ubangiji ya kore an yakuna ahadun adalla mimman yaɗu ghayrahu, an yakuna ahadun adalla mimman yaɗu, kamar wanda yake kiran ghayrahu waninsa, ba wanda yafi wannan bata. Wa akbar annahu la yastajibu lahu, ba zai amsa masa ba. Ma talaba minhu, abin da ya nema gare shi, la yawmil qiyamati. Da za ka zo kana cewa gobe za a yi jarbawa, shehi kaza, ina son ci jarbawa na, a taimaka min, ba zai taba amsa maka ba. Har ranar kiyama ba zai amsa maka ba. Bai san halin da kake ciki, bai sani ba. Mala ya ce wal ayatu ta ummu kullama yuda min dunillahi. Wannan aya ta game duk abin da ake bauta masa, du'a matsala ko ibada ko bayan Allah. Kama kala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce a sura ta 17 aya 56, qul udu allazina za'amtum min dunihi fala yamlikuna kashfa ad-durri ankum wala tawila. Qul, ka gaya musu ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, udu allazina za'amtum min dunihi, ku kira duk abin da kuke so, abubuwan bautan ku kuma bayan Allah. Fala yamlikuna kashfa ad-durri ankum, ba sa iya yi muku tsanani da kuke ciki, wala tawila, ba sa iya canja wannan tsananin su mai da shi kan wani, ko daga wannan ciwo su dawo ma da wani ciwo, ko daga kaza su mayar ma da shi kaza, ba sa iyawa. Wannan aikin Allah ne subhanahu wa ta'ala. Wa fi hadhihi al-aya, mala ce wannan aya akbar annahu la yastajibu wa annahu ghafilu an da'i. Shi wanda ake kira ba zai iya ba, shi marafkani ne ma daga mai kira, bai ma san me ake yi ba, bai ma san me ake yi ba. Shi mai yi dai yana ta hayaniyarsa. Sai Allah ya ce wa iza hushiran nasu kanu lahu ada wa kanu bi ibadatin kafirin. Haka ne ko? Idan aka tada mutane ranar kiyama, su waɗanda aka bautawa za su kasance abokan adawar waɗanda sun kai musu bauta. Wa kanu bi ibadatin kafirina, za su kafirce wa bautar da sun kai musu. Kamar yadda Allah ya ce wa yawma yashuruhum wa ma ya'buduna min dunillahi fa yaqulu a antum adallaltum ibadi haula'i am hum dallu sabila qalu subhanaka ma kana yanbaghi lana an nattakhidha min dunika min awliya walakin mattatan wa aba'ahum hatta nasu dhikra wa kanu qauman bura. Ranar kiyama Allah zai tambayi duk wanda aka bauta, wani annabi ne, wani mala'ika ne, wani waliyin ne, wani shehin ne, wani malamin ne, wani dutse ne, wani komi. Allah zai tambaye waɗanda aka bautawa, ya ce wa yawma yashuruhum, ranar da Ubangiji zai taro su gaba ɗaya ranar kiyama, wa ma ya'buduna min dunillahi, da abin da aka bauta kuma bayan Allah. Fa yaqulu, Ubangiji ya ce a antum adalaltum ibadi haula'i, ku kuka ɓadda bayina wa'annan, ku kuka ɓadda su, kuka hana musu bautata? Ubangiji zai tambaya. Am hum dallu sabila, ko su ne da kansu suka ɓace? Qalu, wa'anda aka bauta sai su ce subhanaka. Har Annabi Isa alayhi salam yana ciki, Annabi Isa alayhi salam yana ciki, shi ma Allah zai tambaye shi. Sai su ce da Annabi Isa da sauran halittu duka, sai su ce subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka ya Ubangiji, ma kana yanbaghi lana, bai dacewa gare mu, an nattakiza min dunika min auliya, mu riƙi wani halitta kowa bayan ka shine waliyinmu da za mu bauta masa, shine masoyinmu. Domin duk abin da kake bauta kana son sa ne kake bautar, shine ma'ana wali. Tsarki ya tabbata gare ka ya Ubangiji, walakin mattatan wa aba'ahum, a'a su wa'annan ka jiyar da su daɗi ne a rayuwar duniya da ubanninsu, Hatta nasu zikira, har suka manta da ambatonka, suka manta da bautarka. Wa kanu qauman buran, suka zamanto mutane ne halakakku. Sun maƙala mala ya ce yuqalu ta'ala zikrahu, Ubangiji zai ce lokacin da zai tambayi mala'iku, qalatil mala'ikatu, mala'iku za su ce, allazina kana haula al mushrikuna ya'budunahum, wanda mushrikai suka bauta musu min dunillahi. Wa Isa, za tambayi Isa, tanzihan laka ya rabbi, da annabi Isa alayhi salam da sauran bayan Allah salihai da mala'iku duka da aka bauta, za su ce tanzihan laka, tsarki ya tabbata gare ka ya rabbana, ya Ubangijinmu, wa tabri'atan mimma dafa ilayka haula, muna barranta daga abin da wa'annan suka jingina a gare ka na bauta mana, na ɗaukan haƙƙinka ya Ubangiji su ba mu. Wannan mushrikai, ma kana yanbaghi lana an nattakiza min dunika min awliya, bai dace ba a gare mu mulki wani halitta koma bayan ka ya Ubangiji, mu cewa shine abun bauta, shine wali. Sai su baranta. Mun fahimta ba? Shine Ubangiji ya ce a sura ta 35 aya ta 13 zuwa ta 14, ya ce wallazina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir. Wallazina tad'una min dunihi, duk abin da kuke bauta masa, in ma du'a'u matsala ko du'a'u ibada, duk abin da kuke bauta masa. Mun fahimta ba? Duk abin nan da kuke bauta masa min duni, kuma bayan Allah, ma yamlikuna min qitmirin, ba su mallaki ko misalin ɗan ledan nan da yake ɓawon ƙwallon dibino ba, ba su mallake shi ba. In ka ba da dibino ba kana samun wani ɗan tantani haka ba, to ko kamar shi ba su halitta ba. Duk abin da aka riƙa aka mai da shi abin bauta bai halicci kamar wannan abun ba. Mun fahimta ba? Bai halitta ba. A mala ya ce wa aksaru ma yustamalu du'a fil kitabi wa sunna wal lugha wa lisanu sahaba. Mafiya abin da idan aka ce addu'a a Qur'ani ko sunna ko harshen Larabci ko harshen sahabbai da wanda suke bayan su daga cikin maluma, ana nufi ne fi su'ali wa talabi, addu'a wajen roƙo da nema. Kama qala ulama min ahli lugha wa ghairihim, as-salatu lughatan addu'a. Sallah aka ce a lugha ana nufin addu'a, domin a cikin sallah kana roƙon Allah. Ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kaga addu'a kake yi. Saboda haka aka ce wa sallah addu'a. Allah ya ce su wa'annan, kulka tambaye su, man yunajjikum min zulumatil barri wal bahri tad'unahu tadarruan wa khufya. Ka sake tambayar su, wa idza massal insana durru da ana li janbihi aw qa'idan wa qa'iman, qa'idan kenan. Wa idza massahu sharru fazu du'ain arid. Kamar yadda Allah ya ce istastagisuna rabbakum fastajaba lakum. Istastagisuna, kusan babu yana magana kan igasa, agaji. Istastagisuna rabbakum, sanda kuke nema lokacin da aka zo yaƙin Badar, kuna neman agaji a wurin Ubangiji. Tastagisuna rabbakum fastajaba lakum, Ubangiji sai amsa muku. Roƙo ne. Annabi sallallahu alaihi yayi ta addu'a, yayi ta addu'a, yayi ta addu'a, har mahaifinsa ya faɗi, sai na Abubakar zo ya sake ya rataya masa. Har yana ce masa, Ubangijinka ya ji, kai haƙuri haka. Yana tausaya masa saboda tsananin roƙo da Annabi sallallahu alaihi yake. Shine Allah ya ce istastage suna rabbakum fastajaba lakum, sanda kuke roƙon Ubangijinku, kuma Ubangijinku fastajaba lakum, ya amsa muku, ya amsa muku wannan addu'ar naku. Mala ya ce addu'a mukul ibada, duk da wasu sun raunana wannan hadisi, wasu na inganta shi. Ya zo a addu'a cewa ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba, ku roƙi Allah a cikin roƙon Allah, wa antum, ku alhali muqinuna bil ijaba, kuna masu sakankancewa da za a amsa muku. Kar ka roƙi Allah kana shakka. Kana roƙon Allah, Allah ka ce Allah ya karɓa ka, to ya karɓa. Amma kana shakka, to wannan abu zai faru, a to babu shi Allah ya ba abokin wasan ka ba. Ka ɗauka kawai ya ce shi ce ka roƙa zan amsa maka, ce kawai Allah. Waɗanda ƙarfin imaninsu ya kai, ya kai. Annabi sallallahu alaihi ya ce akwai wanda in ya rantse ya ce Allah abu kaza zai faru, to shi kenan abun zai faru.
Ya rantse Allah yau kaza zai faru, to abun zai faru kawai. La aqsama la la abara, da zai rantse Allah zai biya masa buƙata. Da zai ce ya Allah yau na rantse za ka yi ruwa a garin nan, to Allah zai sauko da ruwa, saboda bawansa ne ya kai, ya kai, Allah ya amsa masa. Ko? Amma ya dubi wani ce ya Allah wannan ya zama miloniya, to yaya? Eh? Zai zama. Ko da tsohon soja ne. Allahu Akbar. Akwai kisar Uwaisul Qarni. Eh? Uwaisul Qarni shi tabi'i ne, ba sahabi ba ne, bai ga annabi ba. Amma annabi sallallahu alaihi ya ba da labarinsa. Ya ce wa sahabbai akwai mai zuwa bayana, ga siffansa, ga sunansa, ga siffansa, ga siffansa daga Yemen. A cikin ku duk wanda ya gan shi, ku ce ya muku addu'a, domin shi da ya addu'a Allah ya amsa. Allah ya amsa. Ko? Yanzu wani ya samu wannan ba ya buɗe babban shago ba. Da da. Eh? To, shi haka yake. Kuma Allah ya kawo shi a zamanin Sayyidina Umar. Ya zo kullum mutane Yaman suka zo, Sayyidina Umar zai tambaya, Allah fikum Uwaisul Qarni, a cikin ku akwai Uwaisul Qarni? Su ce babu. Har ranan, wata rana mutane Yaman suka zo suka ga, ya ce cikin ku akwai Uwaisul Qarni? Sai ya ce eh. Kai ne Uwaisul Qarni? Ya ce ni ne. Ce kana da jatuma? Ya ce eh. Ta tsufa? Eh. Kana kyautata mata? Eh. Ka yi ciwo irin baras ɗin nan? Eh. Ka warke sauran ƙasan cibiyanka? Ya ce ƙwarai kuwa haka aka yi. Duk abin da ya tambaya ce haka ne. Ya ce to, annabi sallallahu alaihi ya ba da labarinka, dama za ka zo. Duk wanda ya gan shi a cikin mu ya nemi ka yi mai addu'a, don haka ka yi mai addu'a. Kai da ka ga annabi ka rayu da shi, kai ma automatic ka ma samu ticket na aljanna. Ya ce to annabi ya ce ka yi masa addu'a, don haka ka yi mini, ina so ka yi mai addu'a. Ya yi wa Sayyidina Umar addu'a.
Allah kuma ya biya buƙata.
A ko ai an gama wannan ai. Sai Sayyidina Umar ya tambaye shi ya ce to yanzu daga nan ina za ka? Ya ce yanzu zai tafi Kufa ko Busra. Ina shakka. Sai ce to bari mana baka wasiƙa ka kai ga gwamna na ya sauke ka. Sai ce a na wadatu, ba na buƙata. Shugaban ƙasa ne fa zai ba shi wasiƙa ya kai wa gwamnan sai ya sauke shi. To ya kai ko ciyama na local government aka ce zai sauke ka ba? Ko kansila ba ma? Ko kaji. Ya ce shi baya buƙata. Baya buƙata. Ha kuma ya tafi. Ya je gidansa a bayan gari, yana zaune bako. Gida ma ya kasa ma ya yi gidan yadda daga waje ma kana iya hangen gida ɗin haka. An ce ana wata rana mutane daga can sai suka zo aikin hajji, suka zo suka gaida Sayyidina Umar. Ya tambaye su daga ina kuke, sai suka ce daga wuri kaza. Ya tambaye su ko kun akwai wanda ya san Uwaisul Qarni? Sai wani ya ce eh lalle na san shi, wani talaka futuk, na san shi, na san shi. Daga waje ma kana iya ganin gidansa. Sayyidina Umar ya ce haka ne, ce to ga abin da annabi ya faɗi a kansa. Ga abin da annabi ya faɗi a kansa, duk wanda zai samu dama ya yi mai addu'a. Addu'arsa kawai Allah ya karɓa. Duk abin da ya ce ya mai addu'a Allah ya amsa. In gaya ma mutane suna koma aiki hajji, kawai mutum yana sauƙi, wani bai sauƙi kayansa ba a gidansa, sai ya ratse gidansa ya ce ka yi mai addu'a. Ya ce ma addu'a? Ni malami addu'a? Ya ce aka yi mai addu'a. Ya ce to ka ina kai ba ka fito hajji yanzu ba, kai mai addu'an kai mana. Ya ce a kai za ka yi mini. Ce to ka haɗu da Umar kenan. Ya ce eh mu haɗu. To sai ya fara fahimtar mutane sun fara zuwa, da ya shiga gida kamar zai shiga, sai ya fita ta bayan gida. Eh, sai ya waje. Ya yi gaba kenan. Ka ji wani ya Allah. Haka addu'a ita ba tallanta ake ba. Ko? Mutum ya zauna bayi da aiki, wai shi malamin addu'a ne, ya yi katon naɗi. Ya wannan malam babban, ai wannan addu'a. Wa ya gaya ma ana karɓa addu'ansa? Ƙarya ne. Wa ya gaya ma? Allah ɗaya san wanda ake karɓa addu'arsa daga cikin bayinsa, shi kaɗai ya sani. An yarda ka yi addu'a, an yarda da addu'a ibada ce, roƙon Allah ibada ne. Mun fahimta? Ta yi ko? Roƙon Allah ibada ne. Mun fahimta ba? To, bari mu zo gabar mu kwana. Man yas'alillaha yaghdab alayhi. Wannan hadisi yana cewa duk wanda ba roƙon Allah, Allah na fushi da shi. Allah na fushi da shi. Laysa shay'un akrama ala Allah min addu'a. Ba abin da ya kai addu'a a wurin Allah subhanahu wata'ala. Addu'a tana da fa'ida mai yawa, tana da fa'ida matuƙa.
Saboda haka wajibi ne mu roƙi Allah, amma kuma bisa sunna, bisa yanda Annabi sallam ya umarni ya karantar. Wannan shine ibada, shine ibada. Allah ya taimake mu, ya tsare mana imanin mu, ya tsare mana addinin mu, ya raya mu musulmi, ya ɗauki rayukan mu bisa musulunci, ya namu da musulman farko. Abinda muka yi daidai Allah ya tara mu cikin ladansa, abinda muka yi na kure Allah ya gafarta mana. Na'am.
Assalamu alaikum.
Allah ya biya mu. Na'am.
Mutum zai iya zuwa kabarin babansa ya masa addu'a?
Mutum zai iya zuwa kabarin babansa ya yi masa addu'a? An za ka yi masa addu'a, ai ba lalle sai ka je kabarin ba. Allah yana karɓa addu'a duk inda kake.
Na'am.
Ko?
Na'am.
Yawa, ba lalle sai ka je ba. Amma kuma in ka je din, ka san wurin din ka je din, sai ka kalli alƙibla.
Na'am.
Ba kabari ake fuska, sai ka kalli alƙibla, daga hannu ka yi addu'a Allah ya ji kansa da in kuma makabarta da sauran wanda suke matattu a wurin duka. Allah ya gafarta musu, wannan babu laifi insha Allah.
Na'am.
Eh. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.